Wata rana Sayyidina Ali radiyallahu anhu, lokacin da yake khalifa, ya fito cikin gari, sai ya ga garkuwarsa a hannun wani Bayahude. Sai ya ce ma wannan Bayahuden, "Wannan garkuwa ta ce, ban kyautar da ita ba, sannan kuma ban sayar da ita ba." Wannan Bayahuden ya ce, "Ba naka ba ne, nawa ne." Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce mai, "Mu je wajen alƙadi." Alƙadin wannan lokacin kuma sunansa Shuraihul Qadi, sunansa Shuraih. Alƙadi ya tambayi Sayyidina Aliyu, "Kana da shaida?" Sayyidina Aliyu ya kawo ɗansa Sayyidina Hassan radiyallahu anhu. Sai Alƙadi Shuraih ya ce, "A'a, ɗanka ba zai iya zama shaidanka ba. Ta yiwu ya goyi bayan mahaifinsa, sabida haka muna son wani shaida wanda ya fi wannan." Sayyidina Aliyu ya ce baya da wani shaida. Sannan Shuraihul Qadi ya yanke hukunci, ya goyi bayan wannan Bayahuden, ya ce wannan garkuwan za ta ci gaba da zama a hannun wannan Bayahuden sai ran da Sayyidina Aliyu ya kawo shaida. Nan take wannan Bayahuden ya ce tabbas wannan shine irin hukuncin annabawa, duk da cewa wannan shine khalifa, amma alƙadi ya yanke hukunci yana goyon bayana. Nan da nan wannan Bayahuden ya karɓi musulunci. Sai ya ce ma Sayyidina Aliyu, "Wannan garkuwan tabbas naka ne, ya faɗa a cikin kayanka ne a ranar da kuke dawowa daga yaƙin Siffin." Sai Sayyidina Aliyu ya ba shi wannan garkuwan, ya ce, "Gashi na baka a matsayin kyauta, ba a matsayin na maida maka ba." Irin wannan shine adalcin da musulunci ya zo da shi, har ya ci nasara a kan zukatan mutane da yawa, har ya iso gare mu. Sabida haka duk inda musulmi yake, ya kamata a dinga ganin irin wannan adalcin a tattare da shi. Yanzu ka ƙaddara shugaban ƙasa ya fito ya ga kayansa a hannun wani talakan gari, sannan ya ce bari ya ɗauke shi ya kai shi kara wajen alkali, sannan alkali ya goyi bayan wannan talakan gari. Irin wannan abun sai a musulunci za ka same shi. Domin a yanzu za ka ji mutum ya ce ma shi miliyan 100 ma ba ta ɗaure shi. Wannan ina adalci yake a nan? Sabida haka duk inda musulmi yake, ya kamata a dinga ganin irin wannan adalcin a tattare da shi.